أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 6 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda ya dace da 21 ga watan June, watan 6, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka, Hadal Habib Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. Idan yan uwa za su tuna, satin da ya gabata mun yi karatu a ƙarƙashin matashiyar magana da malam ya yi wa take da khatima, wato conclusion, ko ka ce wato cikatawa, ƙarshe na wannan littafi. A ƙarƙashin wannan, malam ya mana bayani akan cewa wannan matashiyar magana ta ƙunshi bayani akan wa'insu haƙƙoƙa na wajibi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da su akan kowane mumini, akan kowane musulmi. Kuma haƙƙoƙa ne wa'inda ya zama wajibi kowa ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan haƙƙoƙa. Wayannan haƙƙoƙa su ne guda 10. Na farko, al'imanu bihi, yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, mahabbatu, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ta'atu, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Na huɗu, mutaba'atu, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, al-iqtida'u bi, yin koyi da shi a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Na shida, tauqiru, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai, ta'zimu sha'ani, wato girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake da alaka da shi, to mutum ya ji wani abu ne mai girma. Sai na takwas, wujubun nushi la, wajabcin taimakawa saƙo na musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na tara, mahabbatu ali baitihi wa ashabi, dole ne mutum ya so ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato sahabbansa. Sannan na 10, as-salatu alaihi sallallahu alaihi wasallam, yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan malam ya ambaci wa'innan a wannan jerin gwano na siyakin zance, to kuma sai ya taho yana ƙarin haske akan kowane ɗaya daga cikin wa'innan haƙoƙa guda 10. Mun karanta na farko, al'imanu bi, mun karanta na biyu, mahabbatu, da kuma mazahiru mahabbatihi, da kuma alamomin da suke nuna kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau za mu tashi shafi na 454. Malam ya ce, jim, haƙƙi na uku, Ta'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi na wajibi akan kowane musulmi cewa yayi masa biyayya. Inna ta'atahu sallallahu alaihi wasallam wajibatun bi amrillahi ta'ala fi qawlihi ta'ala. Haƙiƙa da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, domin Allah ya yi umarni da hakan a cikin faɗarsa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'u ar-rasul, ku yi wa manzan nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'a, wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. Ata ibn Abi Rabah, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya kawo, ya ce bishakki wan nifaq, kar ku ɓata imaninku da ayyukanku ta hanyar shakku dangane da lamarin musulunci ko saƙonni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, ko kuma ta hanyar munafurci, ta yadda zai zamanto wato kuna ɓoye kafirci kuna bayyanar da musulunci. Suratu Muhammad aya ta 33. Wa bi qawlihi azza wa jal, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ne saboda fadar Allah madaukakin sarki da ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Ba mu taɓa turo da ko aiko da wani manzo ba daga cikin manzanni face dan a yi masa biyayya da izinin Allah. Duk wani manzo da Allah ya turo daga cikin manzanni, to Allah ya turo shi da nufin a yi masa biyayya. Duk abin da ya faɗa ko ya zo da shi, to dole a yi biyayya a cikin wannan lamari da manzan ya zo da shi. Wannan aya tana cikin suratul Nisa'i aya ta 64. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qawlihi ta'ala, haka kuma yi wa Allah a yi wa haka kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya wajibi ne saboda fadar Allah madaukakin sarki, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon biyayya, manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya sani hakika yayi da'a ga Allah. Don haka a lokacin da mutum ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya yi umarni ya yi da'a, to ya sani da'ar tana komawa ne zuwa ga Allah. Aya ta 8 a cikin suratul Nisa. Wa yadullu ala izami ta'atihi sallallahu alaihi wasallam qawluhu. Haka abin da ke nuni akan girman lamarin yi wa manzan Allah da'a sallallahu alaihi wasallam shine fadar Allah madaukakin sarki da ya ce, wa man ya'si Allah wa rasula fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Hakika duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzansa, to shi wannan yana da wutar jahannama, ita ce makomarsa, khalidina fiha, kuma zai dawwama a ciki abadan, har abada. Me ya ja ma wannan mutumin samun wutar jahannama har aka ce ya same ta ta zama tashi? Sabida ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Jinni aya ta 23. Wa qawlihi, haka fadar Allah madaukakin sarki, qul ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kace da su ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Nur aya ta 54.
Wa ma'ana ta'atihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi'lu ma amara bih wa tarku ma naha anhu min i'tiqadin aw qawlin aw amal. Abinda ake nufi da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a shine fi'lu ma amara bih, aikata duk abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni da shi. Wa tarku ma naha an, haka mutum ya bar abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana. Min i'tiqadin aw qawlin aw amal, cikin abin da yake na ƙudurin zuci, kamar mutum ya ƙudirce wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ba a ƙudirce shi, to dole in wannan mutumin musulmi ne dole ya bar wannan ƙudirin, ya canza wannan tunanin nasa. An gane ko? Shine i'tiqad. Min i'tiqadin, na abin da ya shafi ƙudurin zuci, dole duk abin da manzon Allah ya hana a ƙudurce a zuciya, to kai musulmi dole ka guji wannan abin. In kuma ka ƙudurce shi, to dole ka warware. Au ƙaulin, ko magana, manzon Allah ya hana faɗar wani abu, ya hana furta wani abu, to lalle kai masa biyayya ka nisanci wannan. Aw amal, ko kuma aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aikata wani abu, to lalle ka hanu ka bar wannan aikin. Wa'innan ɓangarora guda uku dama gaba ɗaya aikin ɗan adam a nan yake cycling, ko dai abin da zuciya ta ƙudurce, ko abin da harshe ya furta, ko abin da gaɓoɓi ko gaɓɓai suke aikatawa. Idza kana al'amru lil wujub wan nahyu lit tahrim, idan ya zamanto duk sadda aka ba da umarni asali yakan fa'idantar da wajabci. A duk lokacin da aka hana abu, wannan hanawar tana hukunta haramcin abin da aka hana. Fa in kana al'amru lin-nadbi wal istihbab, haka idan ya zamanto umarni da za a yi maka cewa yi kaza yana iya ɗaukar umarni na sunna ko mustahabbi. Wan nahyu litanzih, haka kuma in ya zamanto wani abu da aka hana makaruhi ne wannan abun, fala ma'asiyata fil fi'li wala fit tark. Kenan baya halatta ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya ce kai ko a cikin abin da ya ce ka bari. Wama kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya halatta ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah ko manzansa ya zartar da wani hukunci kan wani lamari, mutum kuma ya ce yana da wani zabi. Wannan yasa sahabbai da yawa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masu umarni akan wani abu wanda ta yiwu zuciyarsu ba haka ta so ba, sai su ce ya Rasulallah, umarni ne ko shawara? Da zarar ya ce umarni ne, to kawai za su zartar. Amma idan ya ce shawara ce, to ita shawara dama ka iya ɗauka, ka iya me, ka iya bari. Mazahiru ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, wajajen da ake gane kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Min mazahiri ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wajajen da yin da'ar kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayyana, wuri na farko at-tamassuku bi sunnati, yin riƙo da sunnarsa, walihtida'u bi hadi, da kuma ƙoƙarin neman shiriya ta hanyar shiryarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika, misalin wancananka, kal muhafazati ala ragibatil fajr, kamar kiyaye rak'atayil fajr da aka kwadaitar da mutane su riƙa yi, wa sunnatil witr, da kuma sunna ta sallar nafila ta witri, war rawatibi ma'al fara'id, da kuma sallolin nafila raka'a 12 ɗin nan da ake yi A bayan sallolin farilla. Wal muhafazati ala salatil jama'a. Idan har kana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, to lalle aga kana kiyaye sallar jam'i. Warragabati fi saffil awwali walladhi yali. Aga kana kwaɗayin samun sahun farko a masallaci ko kuma sahun da ke biyo masa, sahu na biyu kenan. Wannan duk yana cikin abin da ke nuna da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duka yayi umarni da wa'innan. Wa nafilati duha, da kuma sallar waraha ko walaha, wassalati ba'da alwudu, da kiyaye sallar nafila duk sadda kai alwala. Wa tarki salati fil awqatil manhiya anis salati fiha, haka aga mutum ya kame baya yin sallar nafila a lokutan da aka hana. Wannan alama ce daga cikin alamomin da ke nuna da'ar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar sa kai riko da ita. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa irin aswaki ka rinka yi, an gane? Abinda ya shafi wato saka sutura wadda take ta kamala, ka rinka riko da wannan. Haka saka irin misali a abubuwan da su ne suka yi daidai da umarni na shari'a. Haka in zaka ci abinci, ka ci da hannun dama, tunda manzon Allah ya ce ka ci da dama. In zaka shiga banɗaki, ka shiga da ƙafar hagu. In zaka fito, ƙafar dama. In zaka shiga masallaci, ƙafar dama. In zaka fita, ƙafar hagu. In zaka saka sutura, hannun dama, ƙafar dama farko sannan hagu. In zaka cire, ka fara da hagu. Duka wa'innan suna nuni zuwa ga biyayyar ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe ita biyayya ba kawai furta ta ake yi a baki ba shikenan. Kamar yadda da mutum zai ce ai shi yana tsananin yi wa mahaifinsa biyayya, ai shi yana tsananin yi wa mamarsa biyayya, ya dinga ba wa al'umma labari ko abokanansa, amma idan mahaifin ya ce wane yi kaza sai ya ƙi, wane kar ka yi kaza sai ya ƙi. Wannan ya nuna abin da yake faɗa menene? Ƙarya yake yi. Domin da da gaske ne da ya yi me? Da ya yi masa biyayya. Alama ta biyu ko bigire na biyu, waje na biyu daga cikin wajajen da biyayyar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bayyana, aliltizamu bi husni sumti wa khafdi saut, lizimtar wato karanta magana. Kar mutum ya zamanto mai yawan surutu, mai yawan ba da labari, abin da ya tabbata da wanda bai tabbata ba, ƙanzan kurege. Wa khafdi saut, a ga in kana magana kana yin ƙasa-ƙasa da sautinka. Ba abun yabo ba ne a ce ai wane in yana magana daga nan zuwa 700 meters ai kana jin muryarsa. A wannan aibu ne, naƙasu ne da tawaya, an gane? Ana so ka zamanto wato ka riƙa saita ko kana ƙasa da sautinka. Yana cikin wasiyoyin Annabi Luqman, Luqmanul Hakim ga ɗansa ko? To haka ake so mutum ya kasance. Wa nadhafati thawbi wal jism, yana daga cikin inda za a ga biyayyar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana ƙarara, a ga kana tsaftace suturarka, kana tsaftace jikinka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsafta, kuma yana umarni da tsafta, kuma yana son tsafta. Tsaftar jiki, tsaftar sutura. An gane? Ba walintaka ba ce koyaushe kana cikin datti da ƙazanta, dawan-dawan, kai baka damu da duniya ba. Ba nan ake gane zuhudu ba ko gudun duniya.
Ta yi wannan dawan-dawan ɗin da mu'amala za ta haɗa ka da shi da ka gane kuranka. Ashe kaga abun a menene? A aiki ne da zuciya, ba a zahiri ba, ba a physical appearance ba. To abin da ake buƙata mutum ya zamanto mai tsaftace jikinsa, mai tsaftace wato suturarsa ko kayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan da ya fi so shine farin kaya. Da jin wannan kasan yana da tsafta kenan. Domin fararen kaya ba na ƙazami ba ne. Wa tarki salati fil wa taharri sidqi fil qawli wal amal. Yana daga cikin inda za a gane biyayyar ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka riƙa ƙoƙarin dacewa da abin da yake gaskiya idan za ka faɗi wata magana ko kuma idan za ka aikata wani aiki. Mutum ya ta ƙoƙarin ya gano meye abin da yake gaskiya, meye abin da yake daidai ya aikata. Duk wanda kaga yana taka tsantsan wajen ayyukansa da maganganunsa don gudun kar ya aikata abin da ba gaskiya ba ko ba daidai ba, wannan alama ce ta yana biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Guri na uku daga cikin guraren da ake gane biyayyar bawa ko musulmi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin wajajen da ake gane biyayyar ka da ɗa'ar ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, talabul halali fi ta'ami wash-sharab. Ya zamanto kana neman halal a cikin abin da zaka ci na abinci da abin da zaka sha na abin sha. Wal libas, da kuma abin da zaka saka na sutura ko kaya. Wan nikah, da kuma abin da ya shafi auratayya. Mutum ya zamanto wato yana ƙoƙarin kare kansa daga cikin faɗawa cikin alfasha. To duk wanda kaga yana ƙoƙarin neman halal a cikin abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai saka da abin da ya shafi auratayya, to wannan alama ce ta yana biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin idan muka bibiyi hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cin halal, to za mu gansu bila adadin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan adam bai ci wani abinci ba mafi alkhairi sama da abin da zai ci daga aikin hannunsa. An gane? Aikin hannunsa. To idan har za a ce aikin hannu, abin da ka samu ta hanyar aikin hannu ya fi tsafta, ya fi alkhairi, me wannan ke nuna mana? Muhimmancin cin halal. Domin galibi saye da sayarwa, kasuwanci, aikin gwamnati, to shubuha takan shigo ciki. Amma mai aikin hannu inda zai ji tsoron Allah ya tsarkake niyya, to ba wanda ya kai shi cin halal, ba wanda ya kai shi samun albarka. To sai dai kash, yanzu ƙara ma wasu 'yan kasuwa ɗin, ƙara wasu ma'aikata ɗin sama da masu aikin hannu. Yana ji cewa ai da ka zo to wuƙa ta Allah ya kawo nama kawai, ya wasa wuƙarsa. Da haka in kaya ne za a sau, sai ya ƙara maka kuɗi a cikin duk abin da za a sau. Sannan ƙila sai ya ha'ince ka a cikin aikin da zai maka. To kaga a nan ba maganan cin halal kenan, domin an ba shi amana ya ci. To kuma gaskiyar magana, masu aikin hannu, masu aikin hannu, masu aikin hannu. Idan na ce to bari dai in canza yaren dan kar wani ya samu misconception. Masu sana'o'in hannu, ina ga hakan ya fi ko? Dan ka san wani ya ce aikin hannu sai a wani zai iya ɗauka ana nufin masu design. Eh, zai iya ɗauka, ai zai iya ɗaukar ma'anan haka ko? Masu sana'o'in hannu irin duka ga su nan kai ta ƙirgawa, teloli, masu design, masu gyaran mota, Masu gyaran wuta, masu gyaran janareto, masu faci, masu shara da sauransu. Tsakani da Allah kam, kaso mafi tsoka na wa'innan mutanen ba su da amana. Kaso mafi tsoka nasu ba su da amana. Tare da cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairin da ke tattare da sana'o'insu, cewa inda za su ci halal to su ne suka fi kowa cin abu mai kyau, mai alkhairi. Amma wallahi idan aka buɗe abun malam, ko kare baya ci. Yana daga cikin babban kuskure da galibin al'umma ko mutane suke fadawa a cikinsa, sai su ɗauka idan suka zo suka kawo maka gyara, misali gyaran mota ko gyaran janareto, ko kuma ka kira su su maka gyaran NEPA ko su maka gyaran ruwa, plumbing, ko su maka gyaran duk wani abu. To sai su ɗauka wai idan suka tambayi kuɗin kayan da za a sawo, to su ma za su ɗora nasu. Da haka sai su ce maka kaza, misali abin 10,000 ne, sai su ce maka 13,000. Da haka wai su a fahimtar su halas suka ci wannan 3,000, wai kasuwanci suka yi. A ina, haramun ne. Haramun ne, haramun tsantsa. In kana so ka ɗora kuɗi, to sai ka sawo kayan ka aje. In ya kawo gyara, to dama ina da kayan ina sayarwa, wannan ina sayar da shi naira kaza. Amma abin da baya hannunka, ba naka ba, ka sayar da shi ka ɗora riba, haramun ne. Eh. Kaji. Wannan mai ɗan imani imani kenan. Wannan salihul mu'minina ke. Da aka zo saya aka ce a ɗan samu shi nashi a ciki, ce a ai wannan na masallaci ne. To wannan mai ma sauƙi kenan fa. Dan wallahi akwai wanda ko kayan makabarta kuka je saya ba ruwansa. Can ku ta shafa, ina ruwansa makabarta? Ya haɗa shi da ita. Ballantawa wani masallaci. Aka ce habawa da kaɗan yi ragi, malam wani ne bai ce ina ruwana. Ai haraka ce ta kasuwanci. To kaji. Ce ina ruwansa. Asali baya halatta. Baya halatta. Amma idan abu naka ne ka sau a hannunka, ka so shi 10,000, in ka ce sai 20,000 baka ci haramun. Iyaka dai a ce an so a ce ribar ta zama kaɗan. To amma yau mutane nawa ne suke kiyaye wannan cikin masu sana'o'in hannu? Da yawa in ka zo mutum zai ƙara maka kuɗi, shi kuɗinsa akan kayan da aka sawo, sannan kuma ya caje ka kuɗin aikin da ya yi maka. Sannan kuma a haka ɗin wani cikin kayan aikin sai ya ƙara quantity ɗin. Sai ya zamanto abin da ya saura tun wajen saya dama zai zara wannan kuɗin. Misali sai ya ce maka za a saya kayan 35,000, amma ya san na 25,000 za su isa. Da haka dama 10,000 za ta je direct to his account ko aljihunsa. To duka wannan wallahi haramun. Mutane kawai suna ganin su abin da yake halal a wajensu yanzu shine abin da ya zo hannu. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara. Waje na huɗu daga cikin wajajen da ake gane biyayyar ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbul masakin wal ihsanu ilaihim, san miskinai da kuma kyautata musu, mabukata, ko kuma ka ce wanda suke da disability. Wa ziyaratul quburi litarahhumi alaihim, da kuma a ga mutum yana ziyartar makabarta domin nema wa wanda suke makabarta gafara da rahamar Allah. Wal istighfari lahum, da nema musu gafara, wa tadhakkuri bi halihim, da kuma tunawa da halinsu. Domin da yawa mukan shagaltu, amma da mutum ya je makabarta to ya tuna. Wai Hausa suna cewa kabari ko ganka sai ya tuna Allah. To amma fa yanzu mutane lalacewa su ta wuce nan, domin wani a makabartan ma zai yi sata.
Wani kuma makabarta din zai je ya tono abin da aka binne a cikin kabarin. Kai, mutane suna da ƙarfin hali malam. Na biyar, aliltizamu bi mabda'i wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wato lizimtar wata ƙa'ida da Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa wa ma atakum ar-rasulu, duk abin da manzo ya zo maku da shi, fakhuduhu, to ku riko da shi hannu bibbiyu, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hane ku ku hannu. Suratul Hashr al-ayatu sabi'a. Wa bi mabda'i idza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Haka kuma ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikinta cewa idza amartukum bi amrin, idan na umarce ku da wani abu, fatu minhu mastata'tum, to ku zo da wannan abun gwargwadon iko, ku yi yadda za ku iya. Wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, amma duk abin da na hane ku to ku hannu. Kaga umarni sai aka ce kai iya ƙoƙarinka, amma hani ka hannu gaba ɗaya. Abu na huɗu daga cikin haƙoƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su a kanmu, mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallam, bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna mutaba'atahu sallallahu alaihi wasallama fil mu'taqad wal qawli wal amali wajibatun wa hiya ad-din kullu. Haƙiƙa bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abun da yake na ƙudurcewa a zuciya da abun da yake na magana da aiki wajibi ne, kuma wannan shine addinin gaba ɗayansa. Wa mukhalifatuhu fi dhalika hiya al-khuruj min ad-din kulli. Idan ya zamanto ba mutaba'a, to hakan yana iya sabawa bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kan iya fitar da mutum daga musulunci. Ma'ana ya zamanto ba abin da manzan Allah ya ce ka yi ba, ba shi kake yi, kana yin wani abin da yake akasinsa a ibada, a magana, a aiki. Misali, an ce kai tauhidi ko an ce tauhidi sai ya shirka, kaga ba mutaba'a kenan. An gane ko? Bai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan yana iya fitar da mutum daga musulunci. Wattabi'uhu id qala ta'ala, domin ai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabbas za ku shirya. Fa mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallama sabilul hidaya. Dan haka bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutaba'arsa shine tafarki na shirya. Wa tarkuha sabilul ghawaya. Barin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwan da ya zo da su, ya zamanto mutum yana saba wa manzan Allah, ya koyar da raka'a huɗu, ka ce biyar za ka yi, ko ka ce uku za ka yi bayan an ce huɗu za ka yi a wajen, to sabilul ghawaya, wannan tafarki ne na halaka. Wa qad ishtarata ta'ala li hubbihi al-abd an yutabi'a al-abdu rasulahu fi kulli ma ja'a bi. Hakika Allah madaukakin sarki ya sanya sharadi ga duk wanda ya ce yana son sa, ma'ana duk wanda ya ce yana son Allah, to sharadi ne wannan bawa din ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya zo da shi. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da su in dai kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku yi mini biyayya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake mashi umarni a cikin Alƙur'ani, yuhibbukumullah, to ku kuma sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Kenan in kun bi manzan Allah, to sai wannan ya tabbatar da san da kuka ce kuna wa Allah, kuma wannan sai ya bayi zuwa ga shi ma Allah sai ya so ku. Amma in kun ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko da kun ce kuna son Allah, mutum ya yi aikin banza, hakan ba zai amfane shi ba. Allah ya tsare. Surata Ali Imran aya ta 31.
Wa ma'anar mutaba'ati lirrasul sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi da bin manzan Allah, mutaba'arsa sallallahu alaihi wasallam, an yakuna i'tiqadul abdi wa qawluhu wa amaluhu tabi'an li i'tiqadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qawlihi wa amali. Ya kasance ƙudurin zuci na bawa da maganarsa da aikinsa yana bin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake na ƙuduri ko magana ko aiki. Fala yukhalifuhu fi shay'in min dhalik, baya halatta wanda ke da'awar musulunci kuma yana da'awar san Allah ko san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa manzan Allah a cikin haka, ya zamanto manzan Allah yayi gabas shi kuma yayi yamma. Bi taqdimin wala ta'khirin wala ziyadatin wala nuqsan. Ba za ka gaza kai inda aka ce ka kai ba, ba kuma za ka tsallake inda aka ce ka tsaya ba, ba kuma za ka rage ba, ba za ka ƙara ba. Wannan yasa Ahlus sunna suka sha bamban da wa'insu aƙidu. Za a ce me manzan Allah ya ce a yi kaza ne, to kawai sai a tsaya ne. Ko da mutane suna ganin ai ya kamata a me, ya kamata a ƙara. An gane? Kamar yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallah ta farilla azkar yake yi. To daga cikin yan uwanmu musulmi ƙungiyoyi, sai wasu suke ganin cewa ai idan an gama sallah liman ya ce a karanto Falaki da Nasi da Fatiha da Salatul Fatihi, a karanto kula uzu bi rabbil, da irin wannan abubuwan, ai salati 10 ga Annabi ko ai salati 100 misali. Idan ka ce kar ai, sai ce karatun Qur'anin ne baya da kyau, ko salatin manzon Allah din ne baya da kyau, ko Fatiha din ce bata da kyau. Ba haka ba? Kuskuren shine ba ba su da kyau ba ne, amma ba mahallin su ba ne. Manzon Allah bai ce ayi ba, bai kuma yi ba, abin da yake yi shi zaka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallami sallah sai ya fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'ti lima mana'at. Haka to wa'innan ya kamata kai. Akwai wanda da an sallame sallah sai ka je yana Ayatul Kursi, gaba dai ba zai yi wa'incan ba. Wani kuma ana yi sai ka je yana tabbat ya da ka je. Akwai wani makwabci na a can inda na koma, bawan Allah, duk sada a gama sallar asuba sai in ga ya daga hannu yana karanta Li'ila bi Quraishin ko aniyar kowa ta mai da in ya gama wallahi sai in ga ya gaba ɗaya sai ya shafe jikin shi, ya tofe, ya haka, ya haka. Kuma wa hum yahsabuna annahum yusinuna suna, shi gani yake ai abu ne mai kyau. To amma kuma ba shi manzon Allah ya ce ai ba, a wurin manzon Allah ga abin da ya ce ai, to shi ya kamata kai. To shine mutaba'a din, an gane? Ya zamanto zaka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya me ya tsaya, abin da ya ce ka yi a nan to shi za ka yi a nan. Misalin da wanda ke da irin wannan tunanin zai fahimta shine, ai yanzu kaga shuga wato sukari, ai abu ne mai kyau, mai daɗi a ɗanɗano a harshe ko? Kuma kaga in za mu sha tea, za mu sha koko, za mu sha drinks, duka muna buƙatar mu sa shuga ko mu sa zuma ko wani abin da zai zama madadinsa. To amma idan aka yi maka farfesun zabo ko kaza, sai da aka gama, an gama komai, sai aka ɗebo shuga sai aka zuba, ya abin zai zama? Kaga ba daɗi. Me yasa? Ba mahallinsa ba ne. To kamar haka ne, kamar haka ne. Don haka zaka ji abin wani abu daban. Ina fatar mun fahimta. To haka a ibada, komai akwai inda ake yin sa. Ba za ka zo za ka shiga banɗaki ba ka ce za ka karanta Fatiha, domin ba Fatiha aka ce ka karanta ba, tare da cewa karanta Fatiha in ma ba a karanta ba a sallah, sallar ba ta yi ba. To amma in za ka shiga banɗaki ba Fatiha aka ce me aka ce ka karanta. To wannan shi ake cewa mutaba'a, shine mutaba'a.
Abinda manzon Allah ya ce a yi, sai ka tsaya nan. Kar ka tsaya, kar ka wai, kar ka rage, kar ka me, kar ka ƙara. Ai kun ga Shehu Dan Fodiyo ya kawo a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Shehu Uthman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, ya ambata a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yana ƙoƙarin bayyanar da illar ƙirƙiro wani abu ka saka a cikin addini ko da kana ganin yana da kyau. Wani mutum ya kwanta ya yi mafarki alƙiyama ta tsaya. Mala'iku suna ta kiran list na masu yin tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, ana ba su lada. Sai da duk aka gama ba wa kowa sakamakon shi, shi yana gefe. Sai ya ga mala'iku ba su kira shi ba. Ya ce, ina da magana. Ce, to me ya faru? Ya ce, na ga kuna ta ba da sakamako na ibada iri kaza, ban ji kun kira, bai ji an kira sunan shi ba. Aka ce, to kai me kai? Ya ce, to ai shi ɗari ɗari yake yi. Madadin 30 33, shi gaba ɗaya nawa nawa yake yi? Ɗari ɗari. Da haka sai suka ce, to mu a nan list ɗin masu yin 30 30 ne kamar yadda aka umarce su. Da haka kai da kake yin ɗari ɗari in sai ka je wanda ya sa ka kai ɗari ɗari zai baka lada. Kawai sai ya farka bacci. To kaga shine me illar bid'a kenan. Shine abin da ƴan uwanmu ba su ganewa. Duk yadda kake ganin abu na da kyau, idan Allah bai ce ka yi ba, manzon Allah bai ce ka yi ba, to ka haƙura kawai. Domin abubuwan da Allah ya ce mu yi da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, ba mu ma iya mun yi sun ba. Ga sunan da yawa cikin abubuwan da ba mu iya yi, kuma an ce mu yi, amma mun kasa. To kai da baka gama da abin da aka ce ka yi ba, ka jajibo wani, wai baka kada giza ba ka ce koki ta taso, ko ba haka ba? To haka shi ake cewa mutaba'a, an gane ko? Kuma duk aiki na ibada, dukkansa, duk girmansa, duk yawansa, to sai ya cika wannan sharuɗan biyu sannan Allah ya karɓa. Na farko, ka yi dan Allah. Inda za ka zo kana limanci kana rabza kuka, amma kana yi ne don ka burge mutane, ka yi aikin banza. Sai ma in Allah ya ga dama sai ya wa mutum hukunci. Da za ka zo kana karanta Ƙur'ani, ka fi kowa iyawa, amma kuma kai kana yi ne don a ce ka iya, ka yi me? Aikin banza. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma dole kai yadda manzon Allah ya koyar. An gane? Dole, in ba haka ba Allah ba zai karɓa ba. To kuma wa'innan su ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye ya ku bayan Allah. Daga cikin abubuwan da ke nuna mana haka, yanzu magani, in baka lafiya, in ka sha magani a bisa yadda Allah ba sai ya maka aiki ba, amma in ka wuce doka da ka'idar likita sai kuma ya cutar da kai. Ko ba haka ba? Sai ya me? Sai ya cutar da kai, ko dai cutarwa ta zahiri ko kuma cutarwa ta me? Ta baɗi. Yanzu irin magunguna da muke sha, irin PCM, paracetamol, irin su diclofenac, irin su wannan pen abin nan da sauransu, in kaga illar da suke yi wa kidney ɗinmu da liver ɗinmu, za ka yi mamaki. In kana overdose na magani, yana da illoli sosai. Ko kuma idan likita ya ce ka sha ƙwara biyu, in ka sha ƙwara ɗaya sai ka ji abin bai maka aiki. Me yasa? Saboda akwai wani ma'aunin da nan ake so ka me. To haka a ibada. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine mutaba'a. An gane ko? Shine malam ya ce bila ziyadatin wala nuqsan, ba tare da ƙari ba ko rage. To ina ga insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan. Lokaci na gaba sai mu tashi wa min mazahiril mutaba'ati lahu ma yali. Daga cikin inda ake gane yin koyi da tsayawa inda manzon Allah ya ce, bayanan da za su zo a nan gaba, wanda zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cewa duk wani abun da yake fararren abu a nisance shi. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.